بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Sharhu Sunna, muna inda Shekul Fauzan yake mana bayani akan gaban nan da Malam Barbahari rahimahullah ya kawo na kaffo amma jara baina sahaba na harb da sauransu, kamewa daga duk abin da ya gudana tsakanin sahabbai na yaƙi, kada mu tsoma baki a ciki, illa in za mu tsoma baki za mu yi ne akan wato wani dalili wanda yake na darasi, amma ba akan hukunci ba nasu, wane ne yake da gaskiya, wane bai da gaskiya. Ahlus sunna sun haɗu akan wannan, ba su tsoma baki a wannan yaƙin, saɓanin Shi'a da sauran 'yan bid'a da suke ganin ma shine farkon mafaran tarihin addininsu ko aƙidarsu ko ƙungiyarsu. Nan muna karanto ayoyin da malam ya kawo mana akan darajar sahabbai, wanda yake nuna darajarsu ya kai a kame baki a kansu, ko da ma sun yi fada tsakaninsu, mu ba za a tambaye mu a kai ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله، أولئك هم الصادقون.
Alhamdulillah, malam ya kawo mana wa qala ta'ala lamma zakara al-fai fi suratul hashri. A suratul hashri an faɗa mana fai'u. Fai'u wasu fuqaha suna fasara shi umuman da ganima. Ganima an yi yaƙi an samu dukiya ta kafirai, to da yadda aka ce a raba, wasu kuma suna rabe fai'u daban, ganima daban. A nan wurin ganima wanda aka yi wahala, aka yi yaƙi, aka ƙwato ta. Fai'u kuma wanda kafirai suka gudu, suka ji tsoro, suka gudu suka bar dukiyarsu, aka kwashe. To nan da ya ambaci fai'u ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura, duk abin da Allah ya baku na fai'u, dukiya da ba a wahala ba, aka je yaƙi suka gudu aka samu, ko wasu in muka ɗauka da wanda suka fasara daga yaƙin an yi ganima kenan, an kore su, an nasara kansu, an ƙwace dukiyarsu. To wannan yadda ake raba shi, kamar yadda Imam Sa'di yake faɗi, gida biyar ne, kamar yadda ayat ta nuna mana a suratul Hashiri. Na farko, falillahi walin rasul. Kashin farko za a ɗauki, za a raba ta gida biyar, ɗaya bisa biyar shine na Allah da manzo, ana sawa a baitul mali, ana taimakon al'umma da shi, aikin ƙasa kenan da wannan dukiyar.
Wal dhil qurba, na biyu sai ahlul, wato makusanta, su ne wato Banu Hashim. Banu Hashim, Allah ya sanya Annabi sallama ya raba ma waɗannan 'yan uwan nashi wannan dukiya. Al'amarin dukiya kullum muna faɗi, Allah shi yake raba abin shi, saboda in aka bar mutane rigima za su yi. Wannan ya ce a'a, wannan sun nasu ya fi namu, mu ya kamata, mu ne kaza. To sai Allah yake raba abin shi. Shi yasa al'amarin zakka ya raba abin shi, al'amarin gado ma ya raba abin shi, al'amarin fai'u ma gashi yanzu yana gaya mana yadda zai raba. Saboda al'amarin dukiya tuntuni ya gaji irin wannan, ya gaji ɗama'u. Ɗama'u shine sa rai, ni ma ina sa ran zan samu wani abu. Ya kuma gaji wato lawum, tuhuma da zargi, wane ya yi min ɓannan dukiya, wane ya karɓi dukiya ba bisa ƙa'ida ba, wane nawar kasan yana hannun shi, irin wannan. Shi yasa duk sanda Annabi sallama ya raba rabo tsakanin matan shi, sai ya ce ya Allah, wannan shine abin da zan iya, saura kuma kar ka kama da abin da ba zan iya ba. Saura wannan bi ma'ana wanda zan iya gashi nan na yi rabo na zahiri, amma al'amari ko na zuci ko na wani abu, wani abu ne da mutum wato bai da iko a kan shi. Hakanan wanda aka tura su karɓan zakka, su ma sai aka ambace su suna cikin waɗanda za a ba zakka, saboda idanunsu ya gani kila sun sa rai, su ma a ba su cikin mutum takwas da aka ware za a ba zakka, aka ambace su, su ma a ba su. Muka ji wanda ma ba su da kaso a gado, amma kila akwai ɗan kusanci, amma dai a tsarin shari'a da Allah ya raba ba su a ciki, su ma idan sun zo wurin rabo aka ce a ɗan azurta su da wani abu daga cikin shi, a ce su je su yi magana mai daɗi na addu'a da sauransu, amma ga abin da suka ɗan samu, amma ba su da kaso a ciki. Misali, farsuquhum minhu aqulu lahum qawlan ma'rufa. To in muka kalli wannan fiqihun, haka Allah yake raba abin shi. Shi yasa wancan maganar laisa fil mali haqqun siwa zaka, malamai suka tattauna sosai ƙarƙashin wannan hadisin. To abin da aka samu na fai'u ga Allah da manzo shine kason baitul mali wanda za a yi ma al'umma aiki da shi, wal dhil qurba, da kuma waɗanda suke makusanta, ƴan uwan Annabi sallama wanda suke Banu Hashim, wal yatama, da kuma marayu, su ma marayu za a ba su cikin fai'u, wal masakin, da kuma waɗanda suke miskinai, wa bin sabil, da ma'abuta hanya waɗanda suke halin tafiya. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Wannan araba dukiya ne, ba wai ya zamo kawai an miƙa ma kuma masu dukiya an ƙara mai ƙarfi ƙarfi, ya zamo dukiya na ta kewaya tana yawo tsakanin mawadata cikin ku. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, to duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, ko da yayi daɗi a zuciyanku ko da bai daɗi a kan zuciyanku ba, haka nan Allah yake son ku da shi, ku riƙe shi a haka. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku kuma ku nisance shi. Kamar wancan hadisin dai na Muslim da yake gaya mana cewa wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Abinda annabi ya umarce mu mu zo mai daidai ikon mu, amma wanda ya hane mu kuma shi gaba ɗaya za mu nisance shi. Nan ma aka ce fantahu, shi hani sai ba a riƙa sanya daidai iko ba, hani hani ake yi gaba ɗaya. Zuwa ma abu shine daidai iko, amma in an hane mu an hane mu ne, nan ba maganan daidai iko a nan, don ɗayan biyu ne, ka hannu ba ka hannu ba, ɗayan wannan ne zai faru. Da haka yi an hana mu mu hannu. Fa hal antum muntahun, sahabai suka ce intahaina intahaina. An haramta giya da caca duka, an saukar da wannan haramci, kuma daga ƙarshe Allah ya ce za ku hannu, suka ce sun hannu. Daren suka fasa tulunan giyansu, ba su kuma ƙara waiwayanta ba. To hani, in annabi ya mana hani, hannuwa ake yi gaba ɗaya. Don haka rauni ne na imani, annabi ya hana abu kuma ba a daina ba. Yanzu Wannan yaron ya ɗanyi shiru. Yanzu mun samu sahaban Annabi, tsakuwa ne wannan yake wurgawa, aka ce Annabi ya hana, amma da bai hannu ba, abokin shi ya ce ba zan ƙara magana da kai ba har abada. Sannan mun samu shi ma Abdullahi dan Umar, ɗan shi ne na cikin shi, Annabi ya ce kada ku hana matan ku zuwa masallaci, shi kuma ya ce wallahi sai sun hana su, ya ce shi ba zai magana da shi ba har abada. Magabata sun fahimci an hana ka, hanni ne ake yi gaba ɗaya, ba a waiwayan abu. In Annabi ya hana mu, yana da manufa akan hanin, amfanin zai dawo mana. Ko mun gane hikimin ko mu gane ba, ko makaruhi ko haram. An hana mu kwanciya da ciki, to hanin ne ake so gaba ɗaya mu hannu. Ma yufidul umumi, ko mai kankantan shi duka ya shiga. An hana mu, an hana mu ne kawai. To ko mun gano hikiman ko ba mu gano ba dai, an hana mu mun kwanta akan cikin mu, shikenan. Inda likita ya hana ka, zaka hannu saboda amfanin lafiyanka. A likita ya hana ni, to Annabi ya hana ka. Wannan shine mafi gaskiyar likitanci a tare da shi ta gefen lafiyanka da zuciyanka da komai naka. Don haka abin da Annabi ya hana mu hannu. Kuma wannan dalili ne na nuna mana riko da hadisan Annabi sallama, duk da su sun murda abin cewa ai me ya zo da shi, Qur'ani ya zo da shi, ba tulan hadisai ba ga masu wannan magana. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. Ya hana ka ki hannuwa, to zai fa maka uquba. A ji tsoron Allah da yana da uquba. Ko da an kai ka wurin yan sanda, kaga yadda suke yi ma mutane azaba, a tuɓe su, a zane su, a ɗaure su, a shanya su a rana. To in suka hana ka abu, zaka ji ka haɗu, domin suna da uquba da za su yi maka. To balle Allah madaukakin sarki, wanda in aka fara siffanta yanayin wuta da irin azaban da ake mutane da irin abin da Annabi sallama ya gani na wutan, wallahu musta'an. Ko da yake sallah, ai sai da ya baya saboda abin da ya gani na tashin hankali. Annabi an nuna mai wuta yana sallah, sai da ya baya kamar zai haɗu da sahun gaba saboda abin da ya gani na tashin hankali. Kamar yadda da aka nuna mai aljanna kuma ya matsa gaba kamar zai haɗe can da bango, kamar ya tsinki 'ya'yan itacenta saboda kyawun gani. Allah ka nuna mana aljannan nan, ka datar da mu da ita, aljannar firdausi, ka tsare mu daga azaban wuta da azaban kabari. To wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. Lil fuqara'il muhajirin, sai Allah ya ambaci muhajirin, shine mahallu shahid na kawo ayan nan. Ga waɗanda suke fakirai cikin muhajiruna da suka bar Makka suka koma Madina domin taimakon addini. Allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidansu, ba kharaju min diyarihim ba, ukhriju min diyarihim. Irin nazair na wannan ayan shine can da ake gaya mana cewa udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. An ba da izini ga waɗannan mutane su yi yaƙi, sai aka siffanta su waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba da laifin komai ba, ba su yi laifin komai ba, sai dai domin sun yi imani da Allah, sun ce Ubangijinsu shine Allah. Kamar da gaya mana can ma waɗansu, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah, wato imaninsu shine kawai illan da yasa aka azabtar da su, ba wani dalili na daban ba. To wannan siffan sahabbai ne, siffan sahabbai ne. To shine nan ake gaya mana dai ga waɗannan muhajirai da aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyansu, da har kayan sawanka da kayayyakin girkin matanka da kuma kayayyakin gidanka da kaje, da gado da kujeru da mayafai, duka haka nan aka ƙyale su aka gudu, saboda ko dai a kamo ka da rai ko babu rai, ranka bai da kima a wurin masu iko, mahukuntan wurin. Ana ganin imanin nan naku bala'i ne ga ƙasa.
Amma haka nan suka yi ƙoƙari, suka yi haƙuri da imanin, suka gudu da shi zuwa Madina. To wannan aikin, inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, shi Allah bai toza.